A sanarwar da suka fitar akan buƙatar da gwamnatin Nijar ta gabatar wa majalisar dokokin ƙasa da nufin samun izinin ba ƙasashe aminai damar kafa sansanin soja, shugabannin jam'iyyun adawa a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman sun nuna rashin cancantar hanyar da mahukunta ke shirin bi akan wannan batu da ke buƙatar takatsantsan, in ji su.
Ce funeste projet consiste dans une modification insensée de la DPG.
Dan majalisar dokokin ƙasa, bugu da ƙari shugaban jam'iyyar Amen Amin, Omar Hamidu Chana kenan, yana mai cewa hukumomi sun buƙaci majalisa ta amince da gyaran fuskar tsarin manufofin gwamnati da zummar ɓoye wa 'yan majalisa abubuwan da ke kunshe cikin yarjejeniyoyin da ta cimma da ƙasashen da ke shirin maido sojojinsu zuwa Nijar.
De servir sous quelque prétexte que ce soit de base arrière pour déstabiliser.
'Yan adawar sun buƙaci 'yan ƙasa kada su yarda da wannan yunkuri da ke da matuƙar haɗari a cewar su, sannan sun gargaɗi mahukunta su shirya zaɓen raba gardama a game da wannan shiri.
Un référendum pour toute modification notre loi fondamentale.
Ita ma ƙungiyar tsofaffin ministoci da manyan jami'an gwamnati, wato Sirak, a sanarwar da ta fitar ta bayyana rashin gamsuwa da shirin girke dakarun ƙasashen waje. Tsohon ministan cikin gida Idi Ango Omar shine shugaban wannan ƙungiya.
A zahiri, abin da muka yi ganewa, a yi referendum, zaɓen raba gardama, wanda za a tambayi duk al'umma. In an yarda, ƙasa duka ta amsa, ita ta yi zaɓe. In kun ba a yarda ba, kenan a zamana bisa kan wannan hanya. Ta biyu ita ce yarjejeniya, bayyana abin ta kumsa, a aika shi can majalisa, su su tantauna, kuma a lokacin nan su yi zaɓe. Amma wacce hanyar ba ta dace ba, gaskiya ba ta dace ba.
A hirarmu da shi akan wannan magana, tsohon ministan tsaron ƙasa ɗan majalisar dokoki Kalla Mutari ya tabbatar da irin tasirin da zuwan sojojin ƙasashen aminai ka iya yi a yaƙin da aka sa gaba a yankin Sahel.
A matsayina na tsohon minista mai kula da tsaro, na huskanci wannan matsala, na san abin da take ciki. Saboda haka nan nake dibin tsakanina da Allah, yana da kyau in ba da bayani ga 'yan ƙasa, in ba da bayani ga abokaina 'yan majalisa, su san abin nan ba wasa ne ba. Rayuwa ce ta jama'a ake ɗauka, ko sojojin na ƙasanmu ko na wata ƙasa. Kuɗi ne wa'anda wata ƙasar ke hiddowa marara su zuba a kashe su wurin wannan yaƙi. Kenan abu ne wanda ake yi saboda yana da muhimmanci. Kuma saboda haka nan ne duk wanda zai iya ba da ra'ayin shi wasu wannan haraka, ya tsaya ba da shi tsakanin shi da Allah.
A yanzu haka ƙasar Faransa da tuni ta fara kwashe kayanta daga Mali na jiran amsar majalisar dokokin Nijar akan buƙatar ƙaurawarta ƙasar, yayin da a makon jiya ƙasar Jamus ma ta fara nuna alamar neman samun matsuguni don ci gaban abin da ta kira yaƙi da ta'addanci.